Kaga hukuncin ka kafirta musulmi, duk duniya babu abin da ya kai shi haɗari. Ka kafirta musulmi, shi yasa ba a yadda ka kafirta musulmi ba sai da yaƙini, yaƙinin da bai bar sofanan shakku ba. Yasa ba yi da sauƙi. Mu muna fatar ma har mu haɗu da Allah kan mu kafirta kowa. Nahnu la nukaffiru musliman. Kafirta musulmi, kai in ka naɗa gamman da zaka ɗauka ka je ka yi. Amma mu Allah ya tsare mu, kuma muna fatar Allah ya ci gaba da tsare mu. Ƙa'ida ta gaba wanda ya wajaba mu tafi a kanta, dole musulmi in dai musulmin Allah ne ya tsaya a kanta, kada ka fassara maganar abokin saɓaninka sai ta fuska mafi kyau. In dai tana iya ɗaukar fuska sama da ɗaya, kan rigima ta sa ka juya maganar ka bata mummunar fassara. Yanzu wannan dole cikin abin da muke, kamar yadda na ce, wa'annan laifukan dukkan mu mun shiga ciki, ba wani ɓangare ne, kowa ya shiga. Shi yasa wannan hudubar bulali tsimagiyar kan hanya ce. Kowa, hanni da nake magana ban tsira ba, kuma da kuke sauraro ba ku tsira ba. Dan izala bai tsira ba, dan ɗariƙa bai tsira ba, dan salafiya bai, duk wani dan wata ƙungiya kowaye bai fita ba. Ya shafe mu mu duka. In dai zai yi wannan magana tana da fuska biyu ko uku, a cikin fuskar nan akwai mai kyau, to ka kyautata mai zato, ka ɗauka mai kyan yake nufi, ba a juya zancen ƙarfi da yaji don a samu damar cimma wata manufa ba. Yanzu kaga halin da muke ciki kenan, wannan ya juya maganar wancan, wancan ya juya maganar wancan. Wa ka iya ɗauka, ka iya ganin magana a zahirin ta ka ɗauka ai kaza take nufi, kuma ba kaza take nufi ba. Amma da yake ba ma kyautata wa juna zato, kawai sai mu ɗauka ai wannan ma'anar mara kyau ce, to jininsa ya halatta, ai kaza ya kafirta. Abin da muke yi kenan, hayaniya cikin addini. Yanzu akwai wata ibara a cikin littafin sufaye wanda ni kaina na taɓa jin wani malami da ya hikaito ta, sai daga baya kuma na ji wani daga cikin shehunan sufaye ya fito yana sharhin wannan makalar, sai abin ya bani mamaki. Ya ce yana cikin littattafan sufaye sun ce as-sufi gayatuhu wallah, wanda wannan yake nuna 'yan sufiya bautar waliyansu suke yi. In sun ce shi sufi gayatuhu, makurarsa shi Allah ne, haka ya fassara maganar. Ko maganar zaka iya mata wannan fassara. Sai na ji ana hira da wani daga cikin shehunan sufaye, ya ce ya zalunce su, Allah zai saka musu. Su abin da suke nufi, shi sufi gayatuhu, makurar abin da ya sa a gaba, huwallah, shine Allah. Makurar abin da ya sa a gaba Allah ne. Kaga nan kuma aka ce makurarsa shi Allah ne. To yanzu nawa zaka ɗauka? Shi wannan ɗan izala ne, ba sufi ba ne. Shi kuma wannan sufin ne, shehi ne a cikin sufaye. Yanzu kaga wannan ibarar tunda magana ce ta sufaye, in ana so a san me ake nufi, gurin suwaye kamata a je? Wajen sufaye. Ahlud dari adra bima fi, mai ɗaki wai shi sai inda ke mai yoyo, su suka san ma'anonin maganganu. Sufaye suna da istilahat ɗinsu wanda da yawa in ba sun fassara maka ba, ba za ka iya gane ga abin da suke nufi ba. Za ka iya zuwa ka fassara abin ta wata fuskar da su in ka zo wajen su dariya za su yi, ba haka suke nufi ba. Shi yasa Junaidu Sayyidu Ta'ifa yana da maganganu a matsayinsa na sufi, maganganu wanda wasu in ka je su sai jikinka ya ɗaukar ma, amma haka fassara ma ya ga ba yanda kai kake fahimta ba, inda ka tafi ba nan ba ne. Suna da rumuz, rumuz ɗinsu na sufaye. To in ka ga wata magana sai ka koma wajen su su fassara maka. To kaga yanzu wannan malamin da ya ɗau maganar bai je ya bincike ba, kawai ya sake ta, ya mata fassara abin da zuciyarsa ta saka masa. Haka ɗalibansa su ma za su naɗa, su ma su je su shiga cikin al'umma suna yanke musu hukunci. To wannan duk yana cikin manya-manyan kurakurai wanda ake fadawa cikinsu. Shi yasa ita magana mallaka ce ta wanda ya yi ta, kamar yadda Ibnu Taymiyya ke faɗa, al-kalamu milkun li sahibi, magana mallaka ce ta wanda ya yi ta. Wa huwa aulan nasi bi tafsirihi, shi yafi cancantar ya fassara maganarsa, ya faɗi me yake nufi. Wa ma dama annahu hammalun aw ju'al lam yajuz an nakhtara minha. Maganar nan tana ɗaukan fuska sama da ɗaya, to bai halatta mu zaɓi wanda muke so mu yi hukunci ba. A tambaye shi wacce yake nufi ciki. Sai dai idan magana tana da harshen damo, za ta iya zama fitina ga wasu, to babu laifi kai a matsayinka na mai faɗakarwa ka yi bayani, amma in za ka faɗakar ka yi da adalci, ka ce wannan magana tana ɗaukan fuskoki da yawa. Idan wannan magana tana iya ɗaukan fuska kaza, wanda wannan fuskar mara kyau ce, idan mai wannan maganar wannan fuskar yake nufi, to lalle ya yi kuskure, sai a mai raddi. Idan kuma tana iya ɗaukan fuska kaza, idan wannan fuskar ne, wannan babu komai, wannan maganar da ya faɗa haka ne, gaskiya ce. To wannan shine adalci.
Wanda wannan da muna yin safari, gingimu da yawa da an magance su, matsaloli da yawa da an magance su.